Kamar yadda hadisi ya tabbatar, ya ce rufi alqalam an thalatha, an ɗauke alkalami akan mutane guda uku, ba a rubuta musu wato laifi. Anin na'im hatta yastayqiz, mai bacci har sai ya farka. Idan kai bacci ne lokacin sallah yayi baka samu damar yi ba, to babu laifi, baka da laifi. Amma kana zanne kana ji ana kiran sallah, haka sallah ta wuce, to gaskiya malamai suka ce ma in ka rama ma ba wanda ya ce ka rama, saboda sabon Allah ne kai mai girma. Wa anis sabi hatta yahtalim, da kuma yaro dan ƙarami, shi ma ba a rubuta masa komi har sai ya kai ga mafarkinsa ya balaga. Wa anil majnun hatta yaqil, haka kuma majnun, mahaukaci, shi ma sai ya samu hankali. Da haka shi yasa da ake cewa albaligh ana nufin wanda shari'a ta hau kansa. Idan ka cire yaro, ka cire wato mahaukaci, to shine baligh, baligh almukallaf kenan. To da haka yan uwa musulmai sai a kiyaye. Su ma yaran ba wai za a bar su haka ne ba tare da ana sa su yin sallah ba, a'a. Annabi ya ce muru auladakum bis sala, muru, ku umurci ƴaƴanku da yin sallah, wa hum abna'u sab'i sinin, tun suna ƴan shekara 7. Idan sun kai 10, annabi ya ce ku dake su, ku dake su idan sun kiyinta, kuma ku rarrabe tsakanin su a wurin kwanciya. To saboda sallah ta kasance akan muminai, akan musulmai, to lokaci ne wato mauquta, lokaci ne wanda aka kiyaye ta, aka rubuta ta, sai a kiyaye.